Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Yan uwa mata, ya aka ji da aikace-aikace? Muna fatan komai yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata. To yau dai a cikin shirin, kamar yadda aka saba, yan uwa mata, yanzu za mu fara. To wannan dai kamar wasiƙun ne wasu suka ga ba su ƙarasa ba. Assalam Anti Lami, ne muku fatan alkhairi. A gaskiya wannan shirin makaranta ce ta musamman, ina ƙaruwa da shi sosai. Allah ya ƙara basira, daga Sadiya Ƙofar Ruwa. To madalla Malama Sadiya, mun gode da salam Anti Lami, barkanku dai. Barkanku da aiki. Ni nawa mijin yana da mata, shekarar su 15 sannan ya aure ni. Yanzu shekarar mu 2 da aure, muna zaune lafiya, amma yanzu ta hargitsa min zaman lafiya. Takan min sharri, kuma in ta tashi takan zage shi, ta zage shi tas a gaban 'ya'yansa. Ni kam ba ma dan ni ba, ina ganin kamar tozarcin da ba dai irin tozarcin da ba ta yi masa, kuma baya kula ta. Shi kuma kamar yana jin daɗin hakan, kuma ban taɓa gaya wa wani nawa ba. Ko mahaifina ya rasu da daɗewa, sai mahaifiyata kwanan nan ta rasu ita ma. Gidana shine gatana. Ina son zama da mijina saboda yana so na. Mijin adali ne, mai tsoron Allah kuma mahaƙurci, sai gashi Allah ya jarabce shi da wannan matsalar. Don Allah a bani shawara. Ka gane wata sabuwa in ji 'yan caca.
Eh, wata sabuwa in ji 'yan caca. Ita suna ɗan zaune lafiya, ana girmama juna. Amma ko mijin ya je ya auro wata wacce take zuwa ta yaga mai riga.
Yawwa.
To, kin san akwai abubuwa da dama da wasu abubuwan hakki yana bin su, wani abun kuma jarabawa ne. Wani abun punishment ne, wani kuma testing ne. To yawanci wannan tana kasancewa wani zai zo ya yi wani abubuwa na rashin kyauta, sai a jarabe shi da wani da zai zama fitinar da zai yaye masa wannan abu. Wasu kuma jaraba shi kawai ake. Amma zance na kusa da gaskiya shine a al'ummatai da yawa da suka ci gaba, Anti Lami, alamar zanen talauci ne kana da mata biyu, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan. Ba wai dabaru ne na haɗin kai ba. Tunda yawanci za ki ga ko a gidan manya ko a gidan annabta ki da an ce gidan wance, gidan wance, yawanci da ɓangarori. Kowace mace da ɓangarenta, ta yadda abin da ya faru tsakaninta da mijin zai zama tsakaninsa da mijin yake faruwa. Akwai wanda ya zo yana da mata biyu, sai ƙaro ƙarama. To ƙaramar da ya ƙaro sai ta zo ita ma irin haka take wasu a gaban, kuma yana da ikon da zai iya ware ta. Saboda yawanci namiji abin da mata ba sa ganewa, akwai jaraba, a jarabe ka da mutum, akwai kuma wani abu na moriya. Wani za a jarabe shi da jin daɗin wata moriya da yake samu a gurin mace, zai iya haƙure wasu abubuwan da. Wani kuma namijin ya haƙorin girma ya fito mara. Lokacin da ya auri ‘ya da hankalinsa da girmansa, tozartar iyalanta da yanayin da za ta shiga sai yake sawa har ya zama lusarin da ita za ta zo tana cutar da shi. Saboda haka sai ki zaci mijinki ya zama lusari ne, da yana tsayayye. Yanayin shekaru suna canja wa mutum ta'adarsa a gurin mace, sai ki mamaki wai wane aka yi wa
Aka yi wa haka.
Sai ki mamaki wai wane ne ya bari ana yin kaza. Ba wancan wanan da kika bani ne kika sani ba ne. Ai sukan ce wai rayuwar mu tana fara daga kare ko maciji, wai da an taɓa mutum zai ba da, zai dawo ya rama. Zai zo ya zama kare, ya zama haushi, da an kai ma haushi zai ma haushi. Zai zo haka ce har ya zo ya kai marhala ta ƙarshe zai zama biri, kuma sai dai tagumi yana kallon abubuwa suna tafiya. Ya zo ya zama jaki, nauyi ya yi masa yawa, amma ba zai ce ku sauke ba. Haka zai ta ƙoƙarin ya tafi. To mijinki ba lusari ya zama ba, yanayin da yake ciki ne na rayuwarsa ya canja.
Abu biyu kuma da zaki, tun da shawara kika tambaya yanzu, wannan matar ki ɗauka kare ne kai ya kashe ragon layya. Ki yi ƙoƙarin yadda za ki zara kanki daga tsakaninsu da ita. Ku jarabawa ku a gurin shine ku ga an wulaƙanta wanda kuke kimanta ku ji haushi. Shi kuma jarabawa su shine a yi masa wannan wulaƙancin. Kuma dukansu yana faruwa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai al'ummarsa ne suka ƙi karɓarsa, Ƙuraisha, sai da ya koma Madina. To kowa da nasa karatu. To da aka karɓe shi a haka, shi kuma a taya shi da addu'a, kuma in kun samu ƙofa, musamman in an ga yana da yalwa, a nemi da ya raba gidan saboda tarbiyyar 'ya'yansa. Duk mai iko a kansa da shi ma namijin in ya ji mu, in za ka yi haƙuri, haƙuri baya nufin lusaranci. Ka bari wata ta zo ta koya 'ya'yanka wata mummunar ta'ada kawai don kana tausaya iyalinta, don kana tunanin halin da za ta shiga. In ya zama wajibi ka zauna da ita, ka nema mata gurin da za ku je ku zauna, ‘ya'yanka kuma ka tseratar da su daga ganin mugun abu. Ke kuma mata ki yawaita mishi addu'a na neman mafita, kada ki addu'a sai an sake ta. Ya ce ita ma ‘yar wance, ki fara mata addu'a shirya da gyarawa, amma dai ki ƙoƙarin da za ki ja da baya ki tserar da kanki sharrinta. Wallahi idan ba gaske ba, yadda muka faɗi na baya ɗin na kwanakin bayan nan, wanda ya auro ta ya zo tana masa haka, ke in kika shiga shirginta, me kike sa ran za ta yi miki ke kuma?
Gaskiya tunda aka yi mai gida kuma
To wani menene wai turka shi ko ɗan sanda ya ga gawar soja. Kin ga shi kawai sai ya naɗe a hanyar sai ya ƙara gaba. Allah ya dace da mu.
Amin. Malam, wannan ta ce wai mahaifinta ne irin ya yi aiki ya gama ɗin nan, an dawo an yi ritaya. To su biyu ne iyayen nata, akwai wata bayan mahaifiyarta, amma gidansu daban-daban. To kuma su a wajen ɓangaren su suna da maƙociya. To wannan maƙociyar dai a hankali a hankali ko ta ga baban nasu ya yi mata ne.
Ok, ita ma bazawara ce.
Ita mijinta ne ya mutu waccan ɗin.
Shi ne dai bazawarar dai.
Yawwa, to shi ne sai kuma take ɗan kawo cappa ɗan gurin baban.
A ta yi gaskiya.
Da takan ɗan shigo gidan a ɗan gaggaisa.
Ashe da dalili.
Baba ashe ita tana da dalili.
Shi ma baba mai yiwuwa yana da dalili.
Yawwa, to ya aka yi dai a haka a haka ɗin dai har Allah kuma ya nusar da shi fa ga abin da take nufi. To shikenan kuma sai ake ɗan dai abin nan zantawa. Amma waccan bata fasa shigowa gidan ba. To idan ta shigo haka za ta yi abinci sakakke, za ta kawo abu daidai za a ringa ba yara. To shikenan bayan baba can shi ya riga ya ɗan samu abin da ya samu dai an fara daidaitawa.
Na ji.
To kuma wai sai ya zo sai ya ce da ita wannan mata da take gidansa, matarsa da uwar 'ya'yansa, sai ya ce wai ya kamata ta ringa zuwa suna gaisawa da wacce. Waccan ɗin tana shigowa. Kuma ta fahimta daga baya yaran sun fara fahimtar cewa shigowar nan fa da take yi akwai dalili, sai suka fara janye jikinsu.
Da biyu.
Saboda haka ko ta fahimta ne, to ita dai Yawwa, tana son ubansu, sannan kuma uwarsu ta je ta ringa gaishe ta ana hulɗa.
Ke take so.
To ita dai a shawarar da sai ta ce gaskiya bai kamata uwarta ta je ba, ita ta ce kar babar ta je. Shine take neman shawara abinda ta yin yayi daidai.
Eh, abin da
Don wai in baban ya zo sai ya tambaya ta je kwa wurin wacce idan baya gidansu. In ta ce bata je ba sai ya fushi.
To abin da yake faruwa mafi yawan lokaci a mu'amala ta auratayya muna yin wani abu saboda mun rushe tsarin da muka taho a kai. Mafi yawan lokaci in aka aurar da mace to ta yi asarar iyalinta da danginta. Danginta kawai ziga-zigi suke zama ko kuma ma sa ran ta zo da wani abu. Ba kamar auren da ne da za a aurar da ke ana bibiyar zaman lafiyar ki a gidan ba. A kai miki abin, a kai miki duk abin da yake buƙata, so ake ki zauna. To wannan sai yake saka idan mata suka fara girma, ‘ya'yansu suka ɗaga, sai su ma su haƙura da iyalan dangin nasu, sai zama danginsu su ne ‘ya'yansu, su ne abokan shawararsu. Amma a haƙiƙanin gaskiya babu layi ko wurumin ɗa ya shiga mu'amalar da ta shafi uwarsa da ubansa.
Uwarsu da ubansa.
Bai da wurumi. Wannan faɗan na manya ne, ba nasa ba ne. Zai daidai can ya baya shawara. To amma idan mun kalli abin na zahiri da yadda abubuwa suke faruwa yanzu, in ka ce kuma kada 'ya'ya su jibinci al'amuran iyayensu mata, iyayen mata za su zama ba su da majibintan al'amura. Tunda irin wannan matsalar, miji ya ce shiga ki gaida bazawararsa, bayan kin san bazawararsa ce, ba dangin da za ki tunkara su iya warware miki sai sa'a. Daga wanda zai gwale ki, to menene ba umarninsa wani, sai wanda zai ci ki rabu da shi, shi ɗin banza. Dukkansu su biyun Ba ruwansu da me zai faru bayan shawara. In ya ce kar ki je, in aka sako ki ke da kanki, wata ba nan ta zo ta ce mana ba wancan satin, wai tana son kashe aurenta amma ta gano gaba ɗaya danginsu ba wata bayan da zai iya riƙe ta.
Ba wanda zai riƙe ta ba.
To shi ma haka, kuma wannan yake sa ma dangin su fita daga shu'unin auren 'yarsu, saboda suna gudun kada wani abu ya je ya faru, in ya zo ya faru kuma nauyi ya dawo kansu. Wani sai ya ziga ki ko ya lallashe ki ki zauna a gidan mijinki ba don maslahar zaman ba ce, kawai sai dai domin in kin fito ke matsala ce a gunsa. Ku kaɗai ne uwa ɗaya uba ɗaya, in kin fito in bai riƙe ki duniya ta zage ki, kuma in ya kawo ki ki zo ki faɗa da matarsa nasa gidan ki rikita masa shi.
Nan dai kam.
To shine ko nauye nauye to amma ita dangane da mahaifiyar yanzu ita za mu ba shawara, ke abin da kika yi baki kin yi kuskure, babu ruwanki. Kuma ko da a mu'amala ba ta auren iyaye ba, duk abin da zaki ki kalli maslaha. Yanda kika ce mata ta daina shiga, idan uban ya sake ta ki kuma me zaki? Ke kin tafi naki gidan mijin.
Gaskiya.
So da haka ke kuma uwa mai daraja, siyasar rayuwa zaki, yadda muka ba waccan shawara, kada ki bari kare ya kashe ragon layya. Kun ci kun cinye har ta kai da miji ya yi ritaya. Magana ce ta kwana nawa ya ƙare, tafiya tana ƙarewa kuma ana siyan sabon takalmi. Ki yanzu kin zo kun ci kun cinye fa, duk wanda ya zo ya auri wannan ai tsautsayin takaba ne. Auren mutum shi ɗaɗɗe.
Auren shi ɗaɗɗe ba.
Ki batta ta gara idan da mai ko da menene ake cewa taji.
Shi ne.
Kowa ya ce menene kai da nama ko ya danna nasa ya taɓa nasa. So da haka ki dabarun da zai ga kun ƙulla alaƙar yadda yake so ki ƙulla, ki kuma yawaita addu'o'i, amma ki janye kanki, kada ki bari aikin ki kin kusa karyawa azumi, an kusa shan ruwa shaura mintuna, ki je kuma ki karya shi da ruwan giya. Ki je ki sa wannan ta zo ta tagayyara miki 'ya'ya, ki kalli jayin 'ya'yanki, ki kuma ki bi shi ta maslaha. Kamar yadda mukan faɗa, wata ran za ki iya leƙa in kin fita. Za ki riƙe ɗanki guda ɗaya ko biyu, ku leƙa. Maƙota ne, in kun fita yes ku leƙa. In kuka fita ki ce ai za mu wuce ne, na ce kwana biyu baki shigo ba. In ta shigo wata ran in ya ce kin zo za ki ce ta zo, dabaru dai za ki ke ce dabarar ta rage ta mai shiga rijiya. Amma shawarar shi ne kada ki yadda wannan umarnin nasa ya zama muku point ɗin da za ku zo ku saɓa har auren ke shiga wani hali ko ya mutu. Kada ki yadda ƙarshe ita kuma in ta aure shi ma abin da ta zata ta tarar ba haka ba ne.
Ba hakan ba ne ba ba. Salam, ina muku fatan alkhairi. Don Allah malam, yarinyar da zan aura tana min wulaƙanci iri-iri. Kamar haka, duk abin da ya fito ba a bakinta za ta faɗa. Gashi abu kaɗan sai ta kama min faɗa. Ƙarshe ni zan ba ta haƙuri. Na gaya wa mahaifinta amma bata canza ba, bata canza hakan ba. Yasa ina jin kamar hakan yasa ina jin kamar na fasa auren. Gashi na kai lefe, a bani shawara daga Bashir Haruna.
Malam Bashir kana ruwa.
Lalle kan kusa da kada.
Eh, in ji bureka ba. Ai tun da har an kai wannan matakin gaskiya ni bana da boka bana malam in ji mata. Amma da ƙyar in yanzu ta fara. Akwai masu fara a lokacin da ka shiga can ciki.
Gaskiya.
Akwai wanda kuma kai ka san sakaci kai ba kai bincike ba ne. Ka san da kai bincike za ka gano wa'innan halayen. Amma dai muhimmin abu da za mu gaya maka, ko da soyayya ta rufe namiji ido, ka sani duk namijin da ya aure 99 cikin 100 abin da suke nema daga gurin matarsu girmamawa. Duk abin da mace za ta baka komai girmansa, idan babu respect a tsakaninku, ba girmamawa da mutuntawa, to wallahi tallahi banza ne. Kuma ka sani wannan abin da kake juriya kana juriya ne na wani lokaci.
Gaskiya.
Kuma mun faɗa ba birgiya ba ce ka bar abin da za ka tarbiyyanta ya miƙe ƙafarsa.
Gaskiya.
Yanzu in ka bar ta a haka, Anty Lami, billahi eh?
Ja manta karin maganar Bahaushe da ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi.
To yanzu in ka bar ta fa kaga ka fi kai ta wuta kana sane.
Ta je kuma ta miƙe ƙafa.
Anty Lami, kai shi yasa mukan kai iyalanmu wuta da niyyar soyayya ko tausayi. Yanzu in ya bar ta a haka ta ci gaba kullum ta neman yana ba ta haƙuri. Tsakani da Allah Anty Lami, in an je lahira ya abin zai faru?
Wai.
Ladanta nawa?
Wai, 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 wai. Akwai shi ba?
Shi ne magana.
Babu.
So da haka kaza tana son ‘ya'yanta take taka su.
Haka su haka ne.
Magana ta gaskiya shine ka zauna inda buƙatar manya su shiga a warware. Idan da wani matsalar da ka sani, yawanci mace idan ka ta raina arzikinka ko ka kai kayan da ba ta zaton su za ka kai ba, ko kai wata mu'amalar da ba ta zata ba, Ko ka zo ta za ta yi wani taro ka ce ba za ta yi ba, ko wani abu na raini ko ƙasƙantarwa, ko tana da wani zaɓi aka danne ta aka ba ta kai. Duk yana ka irin wannan. Idan ka yadda tun a waje iyaye ne za su zauna maka da mata, to kana ruwa. Ku zo ku zauna a warware, kada ka yadda ta ɓata ma record na ka saki aure.
Gaskiya.
Kar ka yadda ka ɓata mata record na ƙazamar bazawara.
Kuma za a zo dai a yi auren nan dai, amma yana jin ma haushin abin da take masa.
Tun yanzu. So da haka To wallahi za ta ɗora.
Kuma in ta je ta ɗora.
Saboda haka shawara shine tun farko yanzu ku warware wannan abin kafin a yi aure. Amma idan ka shiga gidan aure a wannan yanayin da kuke ciki, kai ɗin abin tausayi ne.
Gaskiya.
Shawara kenan gaskiya.
Assalamu alaikum Anti Lami da Malam, ne muku fatan alkhairi. Allah ya biya ku. Hakika wannan shiri makaranta ne ma'aurata. Dan ya sa na gano wani abin da mai gidana yake yi. Ba yana sane ba yake yi. Da sai na yi ta fushi na sa damuwa a raina, amma da na gani da ni gani nake tun da na sauke haƙƙin da yake kaina shi ma sai ya sauke, ashe abin ba haka ba ne. Wannan shiri in dai mata za su ji kuma su yi amfani da shi, to za su samu waraka a gidajen aurensu. Daga Maman Nana. To.
Maman Nana ai ba ta ba. Amma dai muhimmin abin shine da mun faɗa mun ce idan baka ciji kare ba baya nufin kare ba zai cije ka ba.
Haka ne.
In ka zama kika zama ta garkin sauke nauyi baya nufin wai shi ma abokin tafiya ki sai ya sauke nauyi. Wannan abin shine Allah ne mafi gaskiyar zance. Shine in ka kyautata zai kyautata ma. Shine in kai daidai zaka ga daidai a gurin Allah wannan yake. Amma gurin ɗan adam kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Kawai dai ki yi abin da zaki zama kin yi firi a gurin Allah. Shi kuma yayin mu'amalance ki ba ruwan ki.
Assalamu alaikum, don Allah Anti Lami ina so ku yi bayani akan fahimtar juna. Aure za mu yi, amma wanda nake sa ran shine mijin yana yawan ce mun mu dakata da soyayya, wai sai abin ya gabato, kuma ni gani nake fahimtar juna muke amma yaƙi, don Allah a ja hankalinsa.
To ai kin haɗa abubuwa guda biyu, kin tsokano ma Anti Lami, kin sa ba ta yi miki faɗa ba, me soyayya?
Ai zan magana.
Na san zaki.
Wallahi zan yi maganar ma. To shikenan.
Wai an ce
Tunda kai ka san hali shikenan a banta haka.
Anti Lami ta ce wai me soyayya nan ne wallahi tallahi.
Shine.
So zancen gaskiya mu wannan dandamalin idan kina bin shirye-shiryen mu baya goyon bayan dogon neman aure. A irin nan ne duka fitintunu suka ƙudunduna sukan shiga. Sannan na biyu kuma ki sani tun yanzu ki fara koya kanki aure kamar sai da kai ne. Za ki koma ƙarƙashin ikon wani ne. To hira ki ce ke za ki determining, ke za ki fassara ya tafiyar za ta kasance, ki aji.
Bai taso ba.
Bai taso ba.
Bai ma taso ba.
Idan ya gaya miki a bar soyayya ki tsaya ki tambaye shi me kike so me za a yi. Amma ki zama yar iya, ai sai mun zo mun fahimci juna, sai mun kaza, ke a me? Ai yanzu ga fahimtar juna guda ɗaya kin san halinsa.
Yawwa.
Gashi ya ce a jira. Ai kin fahimce shi kenan.
Yawwa, tunda ya ce a jira ba sai kuma a haƙura a jira ɗin ba.
Lokacin da kika ja, unless in kin ga da wasa yake, za ki iya nemo kanki mafita ki nemi wani. Amma wanda ya zo da iyayensa da komai ya zaɓan miki, ku samu ɗan distance for yanzu zuwa lokaci ya gabato. Ni a ganina mai so ne na gaskiya. Wani shashashen zai zo gidanku da rana da daddare da kan ki je gidan auren kin sane.
Kuma a rasa me ake cewa. Shine.
Wani aure da aka yi ban mamaki, wai da shaura kwana ko 9 ne ko 10 auren, sai wai yar ta ce ai gidansa an ce miji kai ya ƙara zuwa zance. Yanzu a kwanakin nan 9 10 al'adar su ko garin su kenan.
To.
Wai ana so sanda za a kawo ta gidansa ta zama kamar bai taɓa ganin sa, yanzu ya daɗe ba su haɗu ba yana shauƙin ta zo.
Ta zo.
Amma yanzu auren rakin an mai da su gobe aure ma sun yi na awa 10 tare.
Sai sosai.
Ke yaushe za ki kima? Allah ya datar da mu, amma gaskiya ba matsala ba ce, kawai dai in kun yarda da gaske yake iyaye sun shiga ku ba shi damar a yi abin da shi ne daidai.
Ya ba ta ba. To shikenan malama, lokacin ya riga ya kawo.
To Allah ya datar da
To za mu dakata a nan, amma lambar da za a rubuto wasiƙa ita ce 08143310744, 08143310744 ita ce lambar da za ku rubuto wasiƙunku domin a amsa. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito.